أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Muna ɗauke da bayani akan itikafi da kuma falalarsa. Itikafi na daga cikin nafilolin alkhairi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda manzon Allah ya nace hina yanzu, kamar da Aisha take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana ijtihadi da ƙoƙari a kwana 10 na ƙarshe a cikin watan Ramadana yadda yake a sauran kwanuka. Hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisi na 1173 da kuma hadisi na 1475. Duka waɗannan hadisi suna tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin ijtihadi da ƙoƙari a cikin wannan watanni kwana 10 na watan Ramadan na itikafi da komawa, kamar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala asharul kwana 10 da suka shiga na Ramadana a hayar laila, shina raya da dare wa aiqadha ahlahu, na ta da iyalinsa. Wannan yana gwada mana yana fuskantar Ubangiji Allah subhanahu wataala a cikin wayannan kwanaki 10. Hadisin Imam Muslim to wanda Aisha ta kawo, duka suna tabbata mana Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana ƙoƙari ga waɗannan kwanuka 10. To shi itikafi lizimtuwar masallaci ne da niyyar ibada keɓantacciya da kuma fuskantar da'a Allah subhanahu wata'ala. Akwai ibadodin da an hakibanci ga mai itikafi kasance. Itikafi suna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamu Zuhri yana cewa yana mamaki, akwai mamaki ga al'amarin musulmi su zamo sun bar itikafi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zamo yana itikafi tun lokacin shigowa ta a Madina, bai bari ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Game da falalar shi kuma itikafi, babu nassan hadisi daga malamai ko kuma wanda an karoto daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na falalar abin nan itikafi. Sai dai abu biyu da malamai suke a kare kan ne. Na farko, luzumtuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tsawon rayuwa ta tun lokacin da ya yi hijira zuwa Madina, bai taɓa yankewa ba a kowace shekara sai ya waɗannan itikafi. Wannan ya nuna cewa wasu ayyuka na da falala da alkhairi da akwai cikin wannan luzumtuwar manzon Allah kai. Na biyu, taruwar wannan daren Lailatul Qadr a cikin waɗannan kwanuka 10, wanda daga ciki ana fatar sa dacewa da wannan kwanukan abin nan Lailatul Qadr, domin dukkan mutum da ya itikafi kwana 10 ana kyautata cewa ya dace da waɗannan rana ta Lailatul Qadr. Amma hadisi ingantacce bai zo daga manzon Allah na falla ta kai tsaye na cewa ga kimar ladar da za a baka ba, sai dai kwadaitarwa da malamai suka yi na ƙoƙarin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda kuma kowace ibada tana da sharuɗa da ƙa'idodi na karɓuwarta. Idan ka yi ibada baka dace da ƙa'idodin sharuɗinta ba, to za ka zan kuma ka yi ibadar banza. A cikin daga abin da ke buƙata ga sharuɗin itikafi shine ya zamo mai itikafin na musulmi ne, mumayyizi ne, samo ya zama yana tsalki na abin tsalki babba, shine tsalkin haila da jinin biki da janaba. Kada mai itikafi na da waɗannan. Idan ya itikafi da waɗannan abubuwa, to babu itikafi ɗinsa. Ya kasance kuma itikafi ɗin nan an yi shi a cikin masallaci, domin Allah ta'ala ya ambata a suratul Baqara yana cewa wa antum akifuna fil masajid, kuna masu itikafi a cikin masallaci. Kaga ba itikafi a cikin gida ko a wani masallaci wanda in ya kama juma'a na kama gare ka, to dole naka cira ta daga wani masallaci ka koma masallacin da ake yin juma'a, kamar da malamai suka yi bayani. Haka kuma shi itikafi kamewa ne daga dukkan shawoki na farji. Shi ma sharaɗi na ka nisanci iyalinka ko a dare, babu saduwa da iyali da ka shiga itikafi daren ko da rana. Wanda yake da rana da ma kowa sani itikafi shi haramun ne tunda akwai azumi. To amma dai da dare kuma ba za a sadu da iyali ba a cikin shi, saboda Allah ta'ala da ke cewa a suratul Baqara har yau, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, kada ku sadu da iyalinku kuna masu itikafi a cikin masallatai. Don hakan ga duka dai musulunci ya hana waɗannan saduwa da iyali a cikin wannan itikafi. Akwai hikima ta shar'anta yin itikafi. Musulunci ya daga cikin hikimar da ya kula da shar'anta itikafi shine shar'anta wata ibada na tsayuwa da fuskantar Ubangiji Allah, shine haɗuwar zukatunka da Ubangijinka, ka kakkaɓe ga dukkan al'amuran duniya, ka fuskanci al'amuran lahira domin neman yarda Allah a cikin wa'annan kwanuka 10 da za ka yi itikafi a kansu. Kamar yadda malamai suka ambata, malamai suka cewa shi itikafi yankewa ne daga bayu domin saduwa da ubangijin bayu. Lokacin da za ka yi itikafi, to ka yanke da dukkan mu'amala da bayi, Ka fuskanci mu'amala da ubangijin bayu, shine Allah subhanahu wataala. Kada ka yi itikafi kana ratayuwa da al'amuran duniya. Aisha take cewa tana shigowa a gida, a cikin gidan akwai marashi lahiya, amma ba ta tsayawa ta ce ya jikin wani, sai dai akan hanya ta yi ƙoƙari ta yi abin da ya kawo ta, kuma ta koma a masallaci, abin nan a masallaci ta ce itikafin ta. Don haka mai itikafi yana yankuwa ga dukkan lamuran duniya domin ya fuskanci Ubangiji Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu isa mu dace a cikin wannan kwanuka na 10 na Ramadana, ya ba mu ikon yin itikafi din, kuma ya sa mun yi shi cikin sunna, kuma ya sa mun yi shi akan dacewa. Allah ya karɓa muna, Allah ya yanta da mu a cikin wannan wata mai albarka. Alkhairan da ya tara a cikin wannan kwanuka na itikafi, Allah ya ba mu suwa da dukkan Ramadana baki ɗaya. Alƙawalin da Allah ya yi na yantarwa, Allah ya sa muna ciki da samun gafar Allah da Allah. Subhanakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.